Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Su ma he sun sha ruwan, mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobin mu gaba ɗaya.
Al'ummar unguwannin Talawa, Ba'awa, Dinyari da Na Huce kenan da ke ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Ƙauyukan dai yana da tazarar kilomita 14 daga kwanar makarantar 'Yar Gaya a Kano. A cewar su ba su ma san ana mulkin demokaradiyya ba a Kano, ganin yadda aka mayar da su saniyar ware, musamman abin da ya zamto wajibi wajen gudanar da rayuwarsu. Na uku kenan cikin rahotannin da Matashiya TV ta tattara dangane da matsala da wahalar ruwan sha da ake fama da ita a Kano cikin shekarar 2025. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 22 ga watan Maris ɗin kowace shekara a matsayin ranar ruwa ta duniya. A waɗannan ƙauyuka ba su da hanyar samun ruwan sha da ya wuce wannan rafi, kuma da su da dabbobinsu suke sha a waje guda.
To muna sha dai mu yi ibada da shi da kuma abinci. A'a, ni karatu ban yi ba gaskiya, saboda wahalar ɗiban ruwa haka na taso ina ta fama.
Ɗiban ruwa na zo, jarka huɗu. Idan muka ɗiba muna abinci muna sha, dabbobi suna sha, wani lokacin ma su ma he sun sha ruwan, mu ma mu samu mu sha da jakuna da dabbobin mu gaba ɗaya. Saboda wani lokaci idan na zo ɗaukar ruwa da safe, he ƙarfe 1 ma zan bar gun.
Wannan shine wajen da muke ɗiban ruwa, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan muke sha. Za mu sha, mu wanka, mu yi sallah ga baki ɗaya, mu wanki, mu yi abinci da shi ga baki ɗaya mu. Matsalar ruwa mun taso tun iyaye da kakanni haka muka taso muka muna hayan ruwa a wannan guri. Duk girman garinmu da ma kuma shauran ƙauyuka da suke kusa da nan dai muke hayan ruwa gaba ɗaya.
Shu'aibu Hamza, wakilin mai unguwar Talawa, ya ce matsalar gada suka yi daga iyaye da kakanni.
Tun iyaye da kakanni da haka muka zo muka tadda su a nan gun suna ɗiba, mu ma haka muka tadda su muke ɗiba muke sha a haka. Zuwan yara makaranta, gaskiya wannan abin yana ɗan takaitan mu akan zuwa yara makaranta saboda ɗaukar ruwa da ake fama da shi. Har da dabbobinmu da dukkanmu, dukkan wani ilahirin, in dai mutum, in dai ana amfani da ruwa, to anan ake yi da shi. Jakuna, shanu da shauransu gaba.
Ɗaukar ruwa a wannan waje na hana yara zuwa makaranta, ko da dai dama guda ɗaya kwalli ɗaya kwal suke da ita a wannan yanki, duk da buri na yaran domin ganin sun yi karatu.
Azima.
Daga ina kika zo?
Daga Dinyari.
Me kika zo ina?
Ɗiban ruwa.
Mun garzaya hailakwatar karamar hukumar Warawa domin ganawa da shugaban karamar hukumar, sai dai bamu same shi ba duk kuwa da cewar ranar aiki ce. Mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan raya karkara na jihar Kano, Abdulkarim Abdulkadir, amma sam ya ƙi magantuwa. Hasali ma ya ƙi bari magansa, saboda a cewar su matuƙar ba mu kira shi a waya ba ko ba a sanar da shi zuwan mu ba, ba zai saurare mu ba. Duk kuwa da cewar mun sanar da jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, amma daga bisani muka dinga kiransa a waya ya fi sau shurin masaki bai ɗaga ba. Al'ummar dai na neman ɗauki daga mahukunta da ɗaiɗaikun mutane domin rage musu raɗaɗi akan halin da suke ciki na matsananciyar wahalar ruwan sha. Abubakar Murtala Ibrahim.